Rigima sabuwa yayin da ake ƙoƙarin toshe nan sai kuma wata wutar ta sake ɓarkewa a cikin masana'antar Kannywood ɗin ta ɓangaren Murja Ibrahim Kunya da kuma ɓangaren Dauda Kahutu Rarara, wato mawaƙin siyasa. Wanda ta kai ta kawo Murja Ibrahim ana zarginta da cewa tana jin daɗin abin da ya faru da Rarara duba da yanayin yadda aka kai ƙararsa a kotu. Wanda ita kanta take ƙarin haske da kuma cewa ai dama Rarara ya kamata a kama shi ba tun yanzu ba, tun lokacin da ya gama cin mutuncin iyayenmu a wannan cikin jiha tamu ta Kano, wanda kuma aka bar shi ya sha, wanda ya ci lafiya ya huta. Wanda wannan abu ya yi matuƙar girgiza mutane duba da yanayin yadda Murja take cin mutuncin jarumin mawaƙin na cikin masana'antar Kannywood ɗin, wato Dauda Kahutu Rarara. Ita ko a jikinta, wanda ta fito kuma ta yi iƙirarin cewa lallai babu shakka tana nan a cike da jaruman masana'antar Kannywood, wanda ta ci alwashin lallai sai ta yi ƙarar su duk wanda ya sake kiranta akan maganar su ta Rarara ɗin, wato dai akan rigimar su da Dauda Kahutu Rarara ɗin. Idan dai har wani ya sake kiranta a dangane da yanayin yadda rigimar su take kayawa, to haƙiƙanin gaskiya ta ɗau alwashi kuma ta ci alwashin cewa haƙiƙa sai ta yi ƙararsa. Idan dai har ana so a zauna lafiya, to a barta ta gama ciwon Rarara mutunci kamar yadda ya ciwon shugabannin jihar ta Kano mutunci, wanda tana ganin cewa ita ma a nata ɓangaren idan dai har ta ci mai mutunci, to ba fa wani abu ba ne na aibu. Wanda shi ma Dauda Kahutu Rarara bai kasance mai kamanta adalci ba. Idan da ya kasance mai kamanta adalci, bai kamata ya je ya ci kuɗin matashi wanda aka san cewa matashin yana nema ya tara ɗari da kwabo ne wajen ganin cewa shi ma ya tsira da mutuncinsa. Wanda Dauda Kahutu Rararan yana yin kyautarsa ne don riya, idan ba don riya ba, ba abin da zai sa ya ci bashi domin ya ga ya burge mutane. Wanda Dauda Kahutu Rarara ya je ya ci bashin mutum har na naira miliyan 10 wajen ganin cewa ya ɗau wayoyi ya je ya ba da kyautarsu a gasar da ya sa. Waɗannan gasosi da yake sa, mutane suna cewa haƙiƙa Dauda Kahutu Rararan bai taɓa fitar da kuɗinsa ya je ya sayi abin nan da kuɗinsa ba, sai dai ya je ya wayo ya yi haɗa wannan ya haɗa wannan ya je ya karɓi abubuwan mutane, wanda har a wannan lokaci balli ya tashi. Yayin da matashin yake ikirarin maka Dauda Kahutu Rarara a kotu, mutane suka yi ta bashi haƙuri, wanda ya bayyana wa duniya cewa shi ba komai ne ya ɓata mai rai da Dauda Kahutu Rarara ba in bacin yadda Dauda Kahutu Rararan ya daina ɗaga wayarsa. Wannan abin ya fi komai yi mai ciwo a dangane da wannan lamari. Yadda Murja take ƙarin haske akan lamarin, ita kuma take cewa ai dama Dauda Kahutu Rarara ya saba yi wa mutane fakijin, ba wani abu gare shi ba in bacin fakijin, in ba fakijin ba babu abin da ya iya. Wanda har ta kai ta kawo yanayin fakijin ɗin nasa ya sa ga yanzu haka asirinsa ya tono, wanda kuma ake ikirarin kama shi, wanda har waɗansu mutanen suke cewa an kama shi yanzu kawai hukunci ya rage a zartan mai. Yanda Dauda Kahutu Rarara ɗin ya aikata al'amari wanda ake ganin cewa ai ba al'amari ba ne mai kyau a matsayinsa na babban mawaƙi wanda duniya take alfahari da shi. Hakan ya dawo mai cece-kuce a bakin mutane kuma a idon duniya. Wanda shi kuma Dauda Kahutu Rararan a nashi ɓangaren ko kaɗan bai ji kunyar abin da ya aikata ɗin ba, duba da yanayin yanda shi yake nuna wa duniya cewa shi wani ne kuma yana alfahari da irin yanayin yanda yake da baiwa a cikin sabgar shi ta waƙa. Don haka zai iya yi wa koma wane ne kama karya. Wanda Murja ta ce to ai ko ƙaryarka a jihar Kano dai yanzu haka abin ya fi ƙarfinka, duba da yanayin yanda kake yi a da, to yanzu fa an samu shugabanni na gari, shugabanni masu adalci waɗanda ba za su baka ka ci gaba da aikata abin da kake aikatawa ɗin ba. Wannan kenan irin bayanin Murjar da take yi kuma take nuna jin daɗinta da farin cikinta a dangane da abin da ya samu Dauda Kahutu Rararan. Ku ci gaba da yi mana comment da liking da kuma danna mana subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin shin Dauda Kahutu Rarara zai mayar da Murja a TikTok martani ko kuma ba zai mayar mata ba. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking ɗin wajen ganin cewa mun sa muku bidiyon Murjan da kuma irin abin da take faɗa a dangane da Dauda Kahutu Rararan, wanda abin ya matuƙar yi wa mutanen Kano ciwo da ma waɗanda ba mutanen Kano ba, wanda take ci mai mutunci har da mahaifiyarsa wanda take kiranta da tsuleliya, wanda wannan abu ya matuƙar ɗaga hankalin mutane, wanda ake ganin Murjar bai kamata ta yi wannan al'amari ba, duba da ganin yadda duniya ta karɓi Murjar hannu biyu, duk da cewa ita ma cin mutuncin ta saba, shi ma Dauda Kahutu Rararan cin mutuncin ya saba. Daga waɗanda suke na baya-baya kenan 'yan kallo abin da suke cewa a dangane da jaruman guda biyu. Wannan rigima ta cikin gida ce, wannan rigima Allah ya kiyaye mu daga shiga cikin irin abin da babu.